Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci. Ɗaha khairul anami, Mustapha ya yi ƙaura. Wa musibatina, yau mun yi babbar asara, wanda shi ne ya zo da huda, faɗan Amina tunura. Ya tafi ba a ƙara ganinsa, Mustapha ya yi ƙaura. Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci. Ɗaha khairul anami, Mustapha ya yi ƙaura.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم مصطفى محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعظم الله أجورنا بمصابنا بهذه الواقعة التي تكون في هذا اليوم، وهي رضية رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم اجعلنا من المتمسكين بما وجب علينا من الاتباع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda bayani ya gabata cewa haɗuwar mu ta yau, insha Allahu, mun haɗu ne akan tunawa da kuma juyayi na ranar da muka rasa jigo mafi alkhairin halitta wanda Allah ta'ala ya fitar a bayan ƙasa, ya aiko shi domin ya zamanto shiriya gare mu da kuma rahma baki ɗaya, shine sayyidina Rasulullahi. Kamar yadda zo cewa maudu'in da aka ce za a yi magana shine darussan da ke tattare da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A tana wa janibin na ɗauki ɗan abin da zan iya yi, sai dai a haƙuri da abin da ya sawwaka. Na raba shi gida biyar, ina fatan kuma Allah ya sanya lokaci ya wadace mu mu ɗan tattauna abin da za mu tattauna a kai. Na farko akwai wafati, meye ne wafati? Na biyu, cewa manzon Allah babu wanda ya san shi, kamar yadda yake gaya wa Imamu Ali cewa babu wanda ya san Allah ya Ali sai ni da kai, babu kuma wanda ya san ni sai kai da Allah, babu wanda ya san ka sai ni da Allah, au kama qala alaihi salatu wassalam. Sannan sai maganan kyawawan aiki wanda yake shiryawa zuwa ga tabbata ga bin manzon Allah da kuma ahadul baitin da ya wajabta mana bin su. Sannan na ƙarshe, magana akan warware bai'a kafin da kuma bayan wafatin manzon Allah saboda munanan halaye. To za mu so mu buɗa mu ga waɗannan munanan halayen waɗanda suka jagoranci wanda suka warware bai'arsu, duk ko da ga su ga manzon Allah sun ji sun gani, amma sakamakon wasu halaye da suke da su ya kai su ga asarar ayyukansu. To zan so a ce Allah ya sanya lokacin ya mana albarka mu ɗan taɓo wasu abubuwa daga cikin wannan. Da farko, idan muka yi maganan wafati, shine cewa cikawa ko kuma mutum ya gama wani aiki wanda aka ɗora masa daga nan zuwa nan zuwa lokaci kaza, to ka cika abin da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sai yake cewa inni bu'istu li utammima makarimal akhlaq.
An aiko ni ne domin in cika ko kuma in koyar da kyawawan ɗabi'u waɗanda su ne suke jagorancin kowane ɗan adam zuwa ga kaiwa matsayi na nagarta wanda za ka samu yardan Allah a kan shi. Ayyukan da manzon Allah ya yi sun zamanto wani abun koyinmu na wajibi, da faɗarsa da aiki, dukkanin abin da ya faɗa wanda yake wajibinmu ne mu aikata su. To lokacin da Allah ya ɗeba masa ya zo, game da Allah ta'ala yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To amma mai shi manzon Allah ba a cewa ya mutu. Dalili shine saƙon da ya kawo ma waɗanda suka yi imani da shi, Allah ya ce kar a kira su matattu. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To idan wanda ya bi saƙon manzon Allah ya rasa rayuwarsa akan wannan ƙoƙarin ganin an tabbatar da abin da manzon Allah ya zo da shi, Allah ya ce kar a kira shi matacci. To kuma ina wanda kuma ya zo ya kawo saƙon? Fakam da yawa ɗan adam yana da wata ɗabi'a a ko kuma wani abu a jikinsa cewa akwai yanayin da ba zai iya ganin abin da ke a bayan gaibunsa ba. Amma manzon Allah lokacin da ya kiraye, Allah ta'ala yana nuna masa komai. Kai waliyan Allah ma Allah yana musu kashafi su riƙa ganin abubuwa wanda suke gaibu ne, wanda ba kowa yake iya ganin su ba. Amma akwai bayan Allah da suke kaiwa matsayi sai ya zama da cewa Allah ya musu mukashafa. Idan kana da wata ɗabi'a mummuna wadda ta kama da zalunci ko ta kama da ha'inci ko ta kama da ɓanna, sai su riƙa ganin ka kamar zaki ko kura ko biri ko raƙumi ko na ba, haka za su ga ruhinka. To bayan Allah da suka yi imani da manzon Allah kenan. Kuma ya manzon da ya zo da saƙon ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko da yana barci idaniyarsa Arfa, amma zuciyarsa ba ta barci. Ko da ya kasance yanzu ruhinsa bai tare da gangar jikinsa, amma me a yanzu nan duk abin da ka faɗi game da manzon Allah ka isar da gaisuwa, Allah zai sa mala'ika ya sanar masa cewa wani ɗan wane ga saƙon gaisuwa sai ya zuwa gare ka. Saboda haka abin da za mu kalla shi ne manzon Allah ya gama aikin da Allah ya aiko shi, ya kuma ban mu akan me ya kamata mu yi, ya wajaba mu yi. Shi ne dama Allah ta'ala da cikin suratul Mulk da yake cewa tabarakallazi biyadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah ta'ala yake cewa shine ya halicci rayuwa da mutuwa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikin zai yi kyakkyawan aiki? To mene kyakkyawan aiki? Kyakkyawan aiki bai wuce ka aikata abin da manzon Allah ya umarni, ka kuma gujewa abin da manzon Allah ya yi hani. Bayan ba shi waɗannan limaman shari'a da ya ban mana, ya zama da cewa duk abin da za mu muna tafiya akan gwadaban wannan abin da suka ɗora mu akan shi. Shine ma Allah ta'ala yake cewa innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Waɗanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, to waɗannan su ne mafi alkhairun halitta da Allah ta'ala ya halitta a bayan ƙasa. Menene imani? Menene kyakkyawan aiki? Imani shine sallamawa da abin da manzon Allah ya zo da shi, ya yi maka ko bai yi maka ba, ya yi maka ko bai yi maka. In manzon Allah ya ce i, to i ne kawai. In ya ce a'a, a'a kawai. Shine ma Allah ta'ala yake cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatun idza qada Allahu wa rasuluhu ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Baya kamata ga mumini, in dai mumini ne yayi imani da Allah da manzon Allah da kuma wasicin da manzon Allah ya bari, ko mumini namiji ko mace, su ji suna da wani zaɓi ko suna da wani ƙaiƙayi dangane da abin da Allah da manzon Allah suka hukunta. Waɗannan imaman tsira da manzon Allah yake mana magana a kansu, su kuma sun ɗori ne akan ɗora al'umma akan saƙon manzon Allah.
Shi yasa ma Allah ya su ma'asumai. Duk abin da suka yi sun yi ne a madadin manzon Allah. Manzon Allah kuma duk saƙon da ya kawo, ya kawo shi ne daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah yake so a yi. Babu wani abu da manzon Allah zai a bisa son zuciya. Shine ma Allah mai stamp yake cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Duk abin da manzon Allah ya ce to haka ne. Abin da manzon Allah bai da shi ba to ba haka ba ne ba. Kowaye kuma ya zo da shi kawai a aje shi gefe. To daga cikin baiwan da Allah subhanahu wata'ala ya mana shine a wannan rana ta yau, wadda take 28 ga watan Safar, ita ce ta shekara 1435 da barin manzon Allah wannan doron duniyar da muke a ciki. Idan muka ɗauki shekara 1446 muka ɗauki 11, zai ba mu da 35. A shekara ta 11 daga yin hijira manzon Allah ya koma zuwa ga rahmar Ubangiji. To amma ne baiwar da Allah ya mana da rahama shine cewa muka haɗu akan wata magana ta Imam Jafaru Sadiq da yake cewa Allah ya ji kan bawan da ke raya al'amarinmu. Duk bawan da ke raya al'amarinmu Allah ya ji kansa. Wannan addu'a ta jin kai sai mu ce mun gode ma Allah da ya sanya muka zo muke raya al'amarin gidan manzon Allah. Domin daga cikin abin da ke tabbatar da masoyi a matsayin masoyi shine ka yi farin ciki da farin cikin wanda kake so, kuma ka yi baƙin ciki da baƙin cikin wanda kake so. Duk abin da ya faru da shi ka ji ya faru da kai. In abin mu kwatanta soyayya tsakanin uwa da ɗa, to soyayyar da manzon Allah yake mana ya fice wannan, ya fice soyayya da ke tsakanin uwa da ɗa. Saboda haka waɗannan imamai suka dinga tarbiyyantar da mu akan wannan saƙon da manzon Allah ya zo mana da shi. Daga ciki akwai abin da Imam Muhammad Al-Baqir yake gaya wa Jabir bin Abdullahi, ba sai na kawo mata da larabcin ba kan damu da nisa. Yake cewa ya Jabir, ka sani cewa baya wadatuwa bawa ya ji cewa shi masoyinmu ne kadai, ya ji kawai yana soyayyenmu ba ta isar masa ba. Kawai ka ji kana son Ahlul Baiti shikenan, a'a, akwai aiki gagarumi abu. Yake cewa na rantse da Allah, inji Imam Muhammad Al-Baqir, mutum baya zama shi'ar mu na hakika sai ya ji tsoron Allah da kuma yawaita ibada. Tsoron Allah da yawaita ibada da taimakon marayu da kuma mabukata, sannan zama lafiya da jama'a, kuma jama'a su gaskata wannan bawan cewa hakika mutumin kirki ne. Wannan ne ma ya sanya ko 40 ne yau nan da Malam Hadi ya mana karatu cewa idan mumine 40 suka tsaya kan gawa suka ce ya Ubangiji la na'lamu minhu illa khairan, Allah ya fi muminan nan sanin abin da bawan ya aikata a ɓoye, a zahiri abin da suka sani kenan. Allah zai ce to na aje shi da nake ta akan shi, na ɗauki taku. To sai Imamu Muhammad Al-Baqir yake cewa duk wanda ke jin masoyinmu ne ba wai kawai ya tsaya a soyayya ba shi kenan, a'a, ɗabi'unsa ya zama na cewa ya yi koyi da manzon Allah da Amirul Muminina. Duk irin abin da suka ya zama da cewa ka yi ƙoƙari ka iya yin abin da za ka iya yi bakin gwargwado. Allah yake cewa wa idza amartukum bi shay'in fatu bi mastata'tum. Idan na umarce ku da yin wani abu, ku zo da gwargwadon abin da za ku iya. Shi ko manzon Allah wancan magana ta farko da yake cewa an aiko ni ne domin cika kyawawan ɗabi'u. Ya zama na cewa a cikin al'umma ka fita daban. Har ma Imam Jafar As-Sadiq yake cewa idan aka samu wanda yake ikirarin ɗan shi'ar mu ne, a inda yake aka samu wani ya fi shi makarimul akhlaq, to bai cika ɗan shi'ar mu ba. Bai cika ɗan shi'ar mu ba. Mu'amala da zamantakewar mu da kowa muka zauna a riƙa Alasan barka, Wani alhamdulillah, ai mu tsakaninmu da shi sai khairan. Idan muka kalli jagoranmu, ko mutum ya ƙi Allah, komai ƙin Allah mutum, ƙarya yake yi masa shaida cewa ya zauna da shi ya ga wani abu na rashin ban daɗin zama da shi na zamantakewa. Kai bayan Allah da ya baiwa tarbiyya, waɗanda suka kwafi daga tarbiyyansa, za ka ga suna raye ne ko ba su raye, musamman ma sai bayan mutum bai raye aka fi gane ɗabi'u da kuma kyawawan halayensa. Kusan satin da ya wuce nan, gajeren misali waɗanda muke tattare da su a nan. An yi addu'a cika shekara 2 ta uwa Hajiya Khadija da Malam Tijjani. Don girman Allah, al'ummar gari ma wace shaida suke yi a kansu? Al'ummar gari ma wace shaida suke yi a kansu? Makiya ma waɗanda suke suna ƙiya da harka, amma bai sanya ba sun iya yi musu wani sharri. To kuma koyi ne da ɗabi'un manzon Allah da kuma ahlul baitin manzon Allah, wanda bayan da za a kai wani matsayi a gurin Allah har sai ka yi koyi da waɗannan. To daga cikin abin da shi Imam Muhammad Al-Baqir ya ƙarasa da wannan maganar tashi shine yake cewa wanda ya bi Allah shine namu. Allah ya ce, annabi ya ce, annabi ya faɗa shi kuma daga Allah, imamai sun faɗa su daga manzon Allah, manzon Allah daga Allah. To duk wanda ya bi Allah shine namu. Wanda ya ƙi yin koyi da manzon Allah da Imamu Ali da sauran imamai, masoyinmu ne kawai amma ba mabiyinmu ba. Masoyi ne kawai amma ba mabiyi ba. Ya zama na cewa ɗabi'arka ana Allah wadai, wal iyazu billahi. To mutum ya koma ya gyara tsakaninsa da Allah da kuma al'ummar da yake mu'amala da su. In dai kai mabiyin saƙon da manzon Allah ya zo da shi ne, ya zama wajibi a ga cewa da abin da aka gani a gare ka Allah san barka. Ko kana nan ko bakka nan, za a dinga tunanin cewa da wane ne da kaza bai faru ba, da wane ne da yayi kaza. Saboda haka duk inda masoyin gidan manzon Allah yake, to kuma ya kamata ya zama mabiyi. Mabiyi shine ka aikata umarni da kuma hani. Yana daga cikin abubuwan da suke nisanta bawa har bawa ya kai matsayin da zai kasa yin koyi da abin da manzon Allah ya zo da shi kuma ya ban mana, munanan ɗabi'u. Daga cikin munanan ɗabi'un nan akwai ƙarya, akwai hasada, akwai kwaɗayi, akwai riya, akwai fushi, akwai munafunci. To ina ganin darasin da za mu shiga na nan gaba zai tabbatar mana da cewa waɗanda suka yi tare da manzon Allah suka baddala daga abin da yake a kai tun yana raye, ba bisa haɗari ba ne. Wannan ɗabi'un ne suka kai su ga sun aikata wannan aikin da Allah ta'ala ya tsine musu albarka. Daga cikin alamomi na 'yan shi'ar Ali, kamar Imam Jafaru Sadiq yake cewa shi'armu su ne masu kiyaye abin da za su ci na ruhi da jiki. Abin da mutum zai ci na ruhi da kuma jiki ya zama da cewa ya tsarkaka. Dalili shine cin haramun takan kai ga ɓuɓɓugowar tsoka wadda take wuta ta fi cancanta da ita. Manzo Allah yake cewa kullu lahamin nabata bil haramin fannar aula biha. Wannan aula din kar mu ɗauka kan cewa a babin wai kila wa ƙala ne, jazman ne, hatman manzon Allah ne ya faɗi. Ƙwaya ɗaya ta haram idan mutum ya ci za ta tsirar da tsoka, wannan tsokar kuma tabbas kada'an sai ta cuta. Abincin ruhi, abincin gangan jiki kenan. To kuma abincin ruhi, Allah ta'ala yake cewa fal yanzur ayyukum azka da'amu, kowannen ku ya duba ta ina abincin da zai ci ya tsarkaka. Abincin ruhi ana samun shi ne ta hanyar ambatan Allah da ibada. Ya zama wajibi Cewa kowanne, ba magana ɗan Shi'a ba, ko ma wane ne, ya zama na cewa ta inda zai karɓi abincin ruhinsa ya zama na ta tsarkakakkiyar hanya ce, ma'ana tabbatacciyar hanya ce da ke da gwadabe da ta dangana zuwa ga waɗannan imaman shari'a, su kuma ta danganta su zuwa ga manzon Allah, manzon Allah zuwa ga Allah. Saboda haka duk wata mu'amalat da ibada da za mu ya zama na cewa muna yin su ne ƙarƙashin koyarwan Ahlul Baiti. Kar mu zama na cewa muna yin kwaɗo, mu ɗauko wata koyarwa a waɗanda suka yi manzon Allah tawaye, sannan kuma ɗauki ta gidan manzon Allah mu hautsina, ba a yi, haramun ne. Duk abin da za mu ya zama da cewa daga ina muka samo shi, ya yi daidai da koyarwar gidan manzon Allah, alhamdulillah. Idan bai yi ba, ka nemi ina ne daidai. Na yi imani idan da a ci za mu yi koyi da wannan abun, wallahi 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 azimi, idan mun kai miliyan 100 wani ba zai kuka da wani ba. Idan mun kai miliyan 100 wani ba zai korafi akan wani ya cutar da shi ba. Kowa ƙoƙari ke kiyaye haƙƙin ɗan uwansa. Amma rashin bin wannan koyarwar sai yake sawa duk mu da barbarci. Wani na jin haushin wani, wani na ma wani hasada, wani na kallon wani a matsayin wani haka daban. To kuma wannan rashin aikata waɗannan kyawawan ayyuka ne. To rashin aikata wannan ayyukan kuma zai hana mutum ya bi koyarwar da manzon Allah ya zo da ita. Sannan ya ci gaba da cewa Imamu Jafar As-Sadiq, ɗan shi'ar mu shine wanda yake aiki a bayan ƙasa domin amfanin wasu. Allah ta'ala yana gaya mana cewa su bayan Allah na tare da manzon Allah wai usuluna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Waɗanda suke tare da manzon Allah, waɗanda suke koyi da shi, suna fifita ƴan uwansu akan bukatunsu. Ya zama na cewa menene kai wanda al'umma za ta amfana. Ke ma manzon Allah yake cewa ka zamanto mai al'umma ta amfana da kai, ba mai ka amfana daga al'umma ba. To duk ɗan Shi'a akwai buƙatar ya zama na cewa kullum aikin da zai yi, ya yi abin da wasu za su mora. Ba kawai kai abin da ka san shi za ka mora kawai shi za ka yi ba, in baka da riba a cikin ba ruwanka da shi. A'a, ka yi saboda Allah, ka yi saboda ƴan uwanka, na daga cikin ɗabi'u na ƴan Shi'a. Sannan magana ta uku ne ke so mu tsaya a nan gurin shine cewa Imamu Jafar Asadi yake cewa ɗan Shi'a baya wulaƙanta ɗan uwansa saboda talauci. Ɗan uwanka mai ƙaramin ƙarfi ne, janyo shi a jika. Duk abin da za ka iya masa, yi masa. In kai da shi ba za ku iya mu juna komai ba na abin duniya, ku yi musawati a tsakaninku na aikin alkhairi. Ya zama da cewa wani bai rena wani ba. Na daga cikin saƙon da manzon Allah ya zo da shi, wanda kuma na yi imani cewa harkan nan a baya aƙalla shekara 30, idan ka kalli ƴan uwa almajiran sai da Zakzaki, wallahi duk irin wannan ɗabi'un ake aikatawa kafin ma bayyana karantarwar iyalan gidan manzon Allah. To da karantarwar iyalan gidan manzon Allah ta zo, me ya kamata? Sai muga kan cewa kuma yanzu mun ƙara yin sama, mun hau wani bene ne koyi na waɗancan ɗabi'un. Amma muka tambayi kanmu sai muga to mai ya faru kafin mu fahimci makarantar gidan manzon Allah muna da ɗabi'u kyawawa na mu'amalat wanda manzon Allah ya zo da su kuma ya ban mu a kai. Yanzu kuma da muka fahimci kiran ko da'awa ko kuma in ce saƙon manzon Allah ta haƙiƙanin hanya, sai zama ne cewa kuma ɗabi'unmu suna raguwa daga wancan gwadaban, suna tafiya wani gwadabe wanda Allah da manzon Allah ba su yarda da shi ba. Kun ga sai mu ce wata musiba ce, wata jarraba ce ba ƙarama ba. Saboda haka fatan da nake shi ne Allah ta'ala ya taimake mu, abinda ake koya mana ya zamanto mun saka shi cikin aiki, mu yi aiki daga abinda ake koya mana. To kamar yadda nake cewa ɗabi'un da manzon Allah ya zo koya mana, sa su a cikin aiki su ne tsiran mutum. Kamar yadda ya zo cewa warware bai'a da waɗanda suka yi daga saƙon manzon Allah Ya ta'allaka ne zuwa ga waɗannan munanan ɗabi'un da suka riƙa aikatawa. To sai mu kalli kanmu. Bahaushe yana cewa da na gaba ake gwada zurfin ruwa. Idan wanda ya fika ibada ya sha wahala tare da manzon Allah, ya ji yunwa, ya ji kishirwa, ya sha rana, ya sha azaba, amma saboda wani abu, watakila ikhlasi ne ya rasa, watakila ƙarya ya ɗora a kai, watakila munafunci ya ɗora a kai, ko wani abu na daban, sai wannan ɗabi'a ta kai shi ga ya zame, yana ji a gabansa manzon Allah ya ce ga yanda za a yi, amma kuma yake da ƙwarin kai na cewa ba za a yi ba. To idan waɗancan haka ta faru da su, mu kuma ya miki? A cikin hudubar Gadir da manzon Allah yake faɗa cewa Allah ta'ala ya umarci ni in bayyanar da Ali shine khalifa na a bayana, amma ina jin tsoron isar da wannan saƙo saboda yawan munafukai da ƙarancin masu imani, duk ko da cewa ga ku ga yanda kuke. To idan can na farko manzon Allah ya gargaɗe su akan wannan, mu kuma ne yanzu fa. To amma me Allah yakan yi falala ga bawa ya gaya zai yi. Idan ya riƙe wannan falalan, Allah sai ya ƙara masa. Wa in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangiji ya mana baiwa da ni'ima ta hanyar karɓa kiran maulan mu Sayyid Zakzaki hafizahullah. Allah ya mana kashafi, muka fahimci kiran da yake, muka ji kuma mun yarda wannan ma kaɗai ni'ima ce daga Allah. Allah ya nuna ma gaskiya kai da gaskiya ce kuma ka riƙe. Wanda a yanzu nan al'umma miliyoyi a gari babu abin da ya dame su. In ka tambaye su ya rayuwar manzon Allah, yaushe manzon Allah ya wani sako manzon Allah ya kawo, yaushe manzon Allah ya bar duniya, me ya faru lokacin wafatinsa, wace da sisa aka yi, me ya faru, ba ruwan kowa. Kawai kowa yana abin da ya ga dama, kowa yana abin da ya ga dama. Wanda ko wata magana ta mai aharari ba aya bace, ba hadisi bane ba, amma kuma ta tafi a gwadaban gaskiya da yake cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukumul lahi fi. Bai halatta ga wanda shari'a ta hau kansa, ma'ana baligi, ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Abinda ba halas ba ya sunan shi? Haram. To idan kana rayuwa akan abinda baka san hukuncin Allah ba, kawai da kaga dama kake, me kake aikatawa? Haramun. Haramun kuma tana jaza hukuma a gurin Allah. Allah kai mana tsari. To daga cikin saƙon da manzon Allah ya isar na ƙarshen rayuwarsa shine Gadir Khum. Da isar da wannan saƙo, to kuma sai hasada ta ƙara bayyana zuwa ga Amirul Mu'minina. Zan ɗan mana kwatin in ɗauko mana daga rundunar da manzon Allah ya haɗa ya ce su tafi, sariya ce ya haɗa ƙarƙashin Usamatu ɗan Zaid bin al-Haris. Saboda me? Ya tattara dukkanin waɗanda suke da wannan abun a zuciyarsu, ya saka su cikin rundunar yake su tafi. In ba mu manta ba, a karatun mu can na baya, ban sani ba ko muka yi magana akan yawa lokacin Ashura ne, darussan da ke tattare da kadiya ta Gadir, cewa akwai takarda da wasu sahabbai suka rubuta suka warware wannan mubaya'a. To waɗanda suka warware wannan mubaya'an su ne suka haɗu lokacin da manzon Allah ta tara sai ke su Usama. Zan kawo mana reference a nan gurin, ko ba komai dai ma ɗan ji abin da ke nan, ba in ta karanto labari ba da baki. Yake cewa fa qala Abubakar wa Umar wa Abu Ubaidata duk Usama wa jama'atu min ashabihi wa kanu fi tariq. Da Abubakar da Umar da Abu Ubaida da wasu sai suka janye, suka kewaye, suka keɓe daga cikin rundunar Usama. Faƙalu ila aina nan tsaliku wani kallal Madina, ina za mu tafi ne muke ƙara nisa da Madina? Wani hannu a kawajin makon na ilaiha wa ilal maqami biha. Faqala lahum ma zalika? Qalu inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad nazala bihi al-maut, wa wallahi la in khullina al-madinata latahdathanna biha umurun la yumkinu islahuha. Da suka kebe suke cewa to wai ina za mu tafi ne Ga manzon Allah yana gab da zai bar duniya, kuma idan muka sake muka yi nisa da Madina, to fa wani abu zai faru na ba zai taɓa gyaruwa ba daga abin da muke nufi. Nanzur ma yakunu min amr rasulillahi summa al-masiru baina aidina. Domin sai mu duba tsakanin umarnin da manzon Allah ya mana da wani tafiyar da za mu. Qal farada al-qawma ila al-ma'askar awwal wa aqamu bihi wa ba'asu rasulan yata'arrafu lahum amr rasulillahi sallam. Fa ata rasul ila Aisha fa sa'alaha an zalika sirran. Lokacin da suka ware daga cikin rundunar Usama, suka tattauna wani maganganu a tsakaninsu, sai suka aiko ɗan aike a cikin sirri, ya zo ya samu Aisha matan manzon Allah, ya tambaye ta game da halin da ake ciki. Faqalat, mu saurara da kyau mu ji. Sai take cewa: imdi ila abi wa Umar wa man ma'ahuma wa qila lahuma inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad saqala fala yabrahanna ahadun minkum. Sai matan manzon Allah take cewa ɗan saƙo, ka tafi zuwa ga babana da Umar da waɗanda suke tare da su, ka ce musu manzon Allah jikinsa ya yi nauyi, amma kada ku shiga cikin abin da duk za ku ga na yi, abin da duk na gaya muku ɗoro a kai. Wa ana u'allimukum bil khabar waqtan ba'da waqti, zan ci gaba da baku labari lokaci bayan lokaci. Washtaddat illata rasulillahi, laluran manzon Allah ta yi tsanani. Fada Aisha Suhaiban, Aisha matan manzon Allah sai ta kira Suhaib, faqalat, tace masa: imri ila Abi Bakr wa huwa allimuhu anna Muhammadin fi hal larija, fa hallu ma'idana anta wa Umar wa Abu Ubaidah wa man ra'aytum an yadkhulu ma'akum wal yakun dukhulukum fil layli sirran. Matan manzon Allah take cewa, da ta kira Suhaib ta gaya masa cewa ka tafi zuwa ga Abubakar, ka sanar masa cewa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi halin la yarja, yana cikin wani halin da ba zai dawo ba. Fa halluma ilaina anta wa Umar, ku yi gaggawa ku taho ya zuwa gare mu da kai da Umar da Abu Ubaida ta Umar ra'aitum, da kuma wanda suke a cikin ra'ayinku, an yi da kuma ma'akum, wanda suka shiga tare da ku. Wal yakun dukhulukum fil layli sirran, amma tafiyar taku ta zaman kun shigo Madina cikin dare. Fa da kala Abubakar wa Umar wa Abu Ubaidata laylan madinata wa Rasulullahi qad saqala. Yace da Abubakar da Umar da Abu Ubaidata da sauran mutane suka shigo Madina lokacin manzon Allah jikinsa yayi nauyi. Fa afaqa ba'd al ifaqa, manzon Allah ya suma wani ɓangare na suman da ya riƙa yi. Faqal, sai yake cewa bayan ya falka: laqad qaraqa laylatuna hadhihi Madinati sharrun azimun. Haƙiƙa wani sharri mai girma ya faru a cikin wannan garin. Faqila lahu: ma huwa ya Rasulullah? Aka tambaye sa: ya manzon Allah, mene wannan sharrin? Faqal, ya ce: innal ladina kanu fi jayshi Usama qad raja'a minhum nafarun yuhalifuna an amri. Haƙiƙa waɗanda suke cikin rundunar Usama wasu sun dawo, yukhalifuna an amri, sun saba wa al'amarina ko sun saba wa umarnina. Ala inni ila Allahi minhum bari'un. Ku saurara, inni ila Allahi minhum bari'un, ni na yi musu tawaye, ba ni ba su. Wai haku nafazu jeshi Usama. Maza Allah yake cewa ka shaidun ku yi ƙoƙari ku tattaru ku koma zuwa ga rundunar Usama. Falam yadriku da zalika hatta qala ha marratan kathiratan. Manzo Allah bai gushe ba yana faɗin wannan nafizu jeshi Usama, har sai da ya daɗe yana faɗin wannan kalman, ku yi ƙoƙari, kowanne ƙoƙari ya tabbata a cikin rundunar Usama, dukkanin waɗanda na umarta. Falamma asbaha Rasulullahi min lailatihi adana Bilal. Da asuba ta yi, manzo Allah ya kai asuba, ma'ana asuba ta yi, manzo Allah na cikin harishin lafiya. Sai Bilal ya kiran sallah. Summa atahu ya khabiruhu ka adatuhu, sai ya shigo ya zo ya gaya wa manzon Allah, ya sanar da manzon Allah. Fa wajadahu qad saqala, sai ya tarar jikin manzon Allah yayi nauyi. Wa ma na amina dukhuli ilayhi.
Sai aka kange Bilal da shiga gurin manzon Allah saboda cikin manzon Allah yayi nauyi. Fa amarta Aisha Suhaiban an yamdi ila abiha. To Aisha matan manzon Allah sai ta aike Suhaib, wancan dan aiken da ya bi su zuwa ga rundunar Usama, ya ce su dawo ga halin da ake ciki. To yanzu kuma sai ta aike shi zuwa ga mahaifinta. Fa yu'allimuhu anna Rasulullahi qad saqala fi marad. To manzon Allah fa rashin lafiyarsa ta yi nauyi. Wa laysa yatiqu an-nahwdu ila al-masjid. Kuma ba zai iya fitowa masallaci ba. Wa Ali bin Abi Talib qad shagala bihi wa bi mushahadatihi an salati lin nas. Kuma Ali dan Abi Talib ya shagala da kula da manzon Allah, ba zai fito ya fitowa ya sallah. Tun daga lokacin da aka dawo daga Gadir, ko ma menene in sallah za a yi manzon Allah ba zai fito ba, to Amirul Mu'minin zai ba da sallah kafin ma jikin manzon Allah ya nauyi. Haka kuma jikin manzon Allah da ya nauyi, Imamu Ali yake to a wannan wayewar garin Alhamis wadda ake mata lakabi da raziyati yawmil khamis, wayewar garin Alhamis din wannan lokacin da waɗannan nan jeshi Usama suka dawo, to shine Bilal ya kiran sallah, jikin manzon Allah yayi tsanani, manzon Allah ba zai iya fitowa ba, Amirul Mu'minin ba zai iya barin manzon Allah ya fito sallah ba. To cikin saƙon da Aisha take faɗi tura sai take cewa manzon Allah cikin sa yayi nauyi, Amirul Mu'minin ba zai iya fitowa ba ya sallah da mutane. Fakrid anta ila al-masjid fa salli bin nas, ka fita zuwa masallaci ka je kai sallah da mutane. Fa innaha halatan tahannuka wa hujjatun laka ba'da al-yawm. Abin da take cewa shine ka fita kai sallah da mutane, wannan hali ne wanda nake tattali da kuma hujja a gare ka bayan wannan ranar. Falam yash'ar an-nas wa hum fil masjid yantaziruna Rasulullahi aw Aliyan yusalli bihim ka adati allati arrafuha fi mararahu idza dakhala. Yawwa, ya ce to mutane suna sauraron su ga manzon Allah ya fito ko kuma Imamu Ali ya fito yanda aka saba tunda manzon Allah fara rashin lafiya. Iz dakhala Abubakar al-masjid, sai Abubakar ya shigo masallaci wa qal ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad saqala, haqiqa jikin manzon Allah yayi nauyi, wa qad amarani an usalliya bin nasi, kuma ya umarce ni in yi sallah da mutane. Waye wannan umarnin? Amma an zo an ce manzon Allah, ƙarya ba ta fito ba. Ɗaya. Faƙada lahu rajulun min ashabi Rasulillahi, sai wanda daga cikin sahabban manzon Allah ya ce masa wa anna zalika wa anta fi jeshi Usama. Sai ya ce masa ya za a yi haka ta faru ba kana cikin rundunar Usama, manzon Allah da ya tattara ku cikin rundunar Usama ya ce ku tafi, kuma yanzu ka zo ka ce mana manzon Allah ya ce ka zo kai mana sallah. Gashi ma yana ƙara cewa duk wanda ya ce ya tafi ya tafi, kuma ka zo ka ce mana manzon Allah ya ce kai mana sallah. La wallahi la a'lamu ahadan ba'asa ilayka wala amarka bi salati. Yace wallahi ba mu san wanda ya aiko ka ba, kun ba mu san ne umarce ka zo kai mana sallah ba. Summa nadan nasa Bilalan, sai mutane suka kira Bilal, faqal ala rasulukum rahimakum Allah la asta'dana Rasulullahi fi zalika. Suka kira Bilal, mutane suka ce daidai ya sanar da manzon Allah. Faqal yawwa, summa asra hatta atal baba. Bilal ya tafi cikin gaggawa har ya je gurin ƙofa ta gidan manzon Allah. Fa dakkahu dakkan shadidan, ya buga ƙofa bugu mai ƙarfi. Fasami ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam faqal, manzon Allah ya ji bugun ƙofan yayi ƙarfi da yawa. Manzon Allah yake cewa ma hadha daqqul anif, me ya faru da wannan bugun ƙofa ne haka? Fanzuru ma huwa, ku gano me ke faruwa. Qal, wanda ke ba da wannan ruwa yake ta fakara da Fadl bin Abbas, Abdullahi dan Abbas sai ya fito fa fata halbaba, ya buɗe ƙofa, fa iza Bilal, sai ya tara a bakin ƙofar nan Bilal ne. Faqal, sai ya ce masa ma wara aka ya Bilal, me ka baro a baya ya Bilal? Sai yake cewa faqal, sai Bilal ya ce inna Aba Bakarin qad dakala al-masjida wa qad taqaddama hatta waqafa ala maqam Rasulillahi wa.
Wa za'ama anna Rasulullahi amarahu bi zalika. Bilal ya ce wa Abdullahi bin Abbas, Abubakar ya shiga masallaci ya gabatar da kansa, ya tsaya matsayin manzon Allah, yana riya cewa manzon Allah ne ya umarce shi da ya haka. Faqal, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, awalaysa Abubakar ma aje shi Usama? Shin Abubakar ba na cikin rundunar Usama ba? Hadha huwa wallahi sharrun azimun allazi tarraqa al-barihat al-madinata. Abdullahi bin Abbas ya ce, to wallahi wannan wani sharri ne mai girma wanda ya faru a Madinan nan. Walaqad akbar Rasulullahi bizalika. Hakika manzo Allah ya gaya mana wannan. Ma'ana cikin dare kenan manzo Allah ya gaya musu, kuma gashi ta bayyana da asuba. Wada kadal fadl wa adkhala Bilal ma'ahu. Abdullahi bin Abbas sai ya shiga gidan manzo Allah tare da Bilal. Faqal, sai manzo Allah yake ce masa, ma wara aka ya Bilal? Ya Bilal, mai kabaro baya? Fa akbar Rasulullahi al-khabar. Bilal ya bawa manzon Allah labari. Faqal, sai manzon Allah ya cewa, aqimuni, aqimuni, ku tada ni, ku tada ni, akaruju bi ila masjid, ku tafi da ni zuwa masallaci. Wallazi nafsi bi yadihi qad nazalat bil islam nazilatan wa fitnatan azimatan min al fitan. Manzon Allah ce, na rantsi da wanda lumfashi na yake a hannunsa, haƙiƙa wata fitina ta saukan ma musulunci, kuma fitina mai girma. Sun makar da ma'asubin ra'asi, manzon Allah ya fito ya ɗaura kansa saboda tsananin ciwo, baina Ali wal Fadl bin Abbas, a tsakanin kafaɗin Abbas, Abdullahi bin Abbas da Amirul Mu'minina. Wa rajlahu tajarrani fil ard, kafafuwansa suna jan ƙasa, ba zai iya taka su ba, kawai suna jan ƙasa. Hatta dakhala al-masjid wa Abubakar qa'imun fi maqam Rasulillahi, har manzon Allah ya shiga masallaci, Abubakar yana wannan mihrab inda manzon Allah yake tsayawa. Wa qad adafa bihi Umar wa Abu Ubaidah wa Salim wa Suhaib wa nafaru allazina dakhalu. Da Umar da Abu Ubaida da Suhaibun dan aikin Aisha zuwa gare shi, da waɗanda suka tare sun zagaye shi. Wa aka sarar nasa qad waqifu ala salati yanzuruna ma ya ata Bilal. Sauran mutane su kuma sun koma gefe suna jiran wani sako Bilal zai zo da shi daga manzon Allah. Sai suka manzon Allah ya shigo masallaci. Falamma ra'a annas Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad dakhala al-masjid wa huwa bi tilka al-halati al-azimati min al-marad a'zamu zalika. Lokacin da jama'a suka ga manzon Allah ya shigo a cikin wannan halin na rashin lafiya mai tsanani, abin sai ya girma a gare su. Wata kaddama Rasulullahi fajazzaba Ababakar min wara'ahu fanahahu anil mihrab. Manzon Allah sai ya gabata, fajazzaba Ababakar, ya janye Abubakar. Mu kalli wannan abu, da kansa ya wannan aiki don me? Kada ma ya bari idan haka ta faru to ya zama kenan manzon Allah ya turo shi. Amma wannan ce fa ta sanya hujjar da ake kafa mana cewa kalifan farko, hujjar da ta sanya aka yarda da kalifancinsa ya yi sallah da jama'a manzon Allah yana raye sanya shi, alhalin ƙarya yake. Kun ji asalin ƙadiyya, ƙarya aka yi wa manzon Allah, kuma bai kai ga yayi sallah ba, manzon Allah ya janye shi. Me ya faru? Fajazaba Ababakar min wara'ahu fanahahu anil mihrab. Manzon Allah ya janye shi, ya ture shi, ya hane shi daga wannan mihrab din inda liman yake shiga, dan wannan lungun shine ake cewa mihrab. Wa aqbala Abubakar wa nafar alladhina kanu ma'ahu fatawarau khalfa Rasulillahi. Da Abubakar da mutanen da suke tare da shi sai suka dawo bayan manzon Allah. Wa aqbala nasa fazilu khalfa Rasulillahi huwa jalisun. Manzon Allah a zaune, saboda kafarsa ba za ta ɗauke shi ba, a zaune a haka yayi wa jama'a sallah. Zan kawo mana reference a nan gurin saboda wancan da muka karatu sun dinga turo da tambayoyi. Wannan abin akwai shi a cikin littafin da ake kira Irshadul Qulub, shafi na 338. Sannan yake cewa fakabbiru Wa btada as-salata allati kana ibtada'aha Abubakar wa lam yabin ala ma madha min fi'alihi. Manzon Allah sai ya sake sabuwar sallah, bai dora daga kan waccan wadda Abubakar ya fara ba, ya sake sabuwar sallah kuma yana zaune saboda ba zai iya tsayawa a tsaye ba. Falamma sallama in sarafa ila manzilahu, yayin da manzon Allah ya sallama sai ya juya zuwa ga gida, zuwa ga masaukinsa, ma'ana aka juya da shi. Wastada'i Abubakar wa Umar wa jama'atin man haral masjid min al-muslimin, summa qala: alam amara an tanfudu jeshi Usama? Lokacin da manzon Allah ya koma gida, da Abubakar da Umar da sauran jama'a suka bi shi zuwa gida, sai manzon Allah ya ce: ban umarce ku ku yi tattali ku haɗu ku burin da nan Usama ba? Faƙalu, suka ce: bala ya Rasulullah, hakika manzon Allah kayi. Qal: falima ta'akkartum an amri? Me ya sanya kuka jinkirta umarni na? Qala Abubakar, sai Abubakar ya ce: inni kuntu qad karajata summa raji'tu liwujaddida bika ahdan. Ya Rasulullahi, ai na fita, amma na dawo ne don ƙara jaddada mubayi'a zuwa gare ka. Wa qala Umar, Umar ya ce: ya Rasulullahi, inni lam akhrij li'annani lam uhibba an as'ala anka rakabi. Ya manzon Allah, ban fita ba saboda na ƙi ban na san in nemi abin hawa zuwa gare ka, bana da abin hawa. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: nafizu jeshi Usama, ku tattaru ku tattali ku koma ku murin da na Usama. Nafizu jeshi Usama, yana maimaita wannan, yukarriru ha salasa marratin, ya maimaita wannan kalma har sau uku. Summa ugumi alaihi min at-ta'ab, sai manzon Allah ya suma saboda wahala allazi da hikahu wanda ta same shi. Fama kasa hani'atan muguma alaihi wa bakal muslimuna wartafa al nahiba min azwajihi wa baladihi wa nisa al muslimina wa jami'in man harada min al muslimin. Hakan sai ya zama na cewa kuka kuka da nishi na ‘ya'yan manzon Allah da matan shi da sauran muminai ya tsanani. To ban sani ba ko za mu shiga da zai yawmul khamis, ko da ke dama wannan abin da muka sani ne. Abin da ya faru ya faru. Da manzon Allah ya falka yake magana kan cewa a kawo masa tawada. To bari mu Malam Zaharuddin ya lokaci na fa afaqa Rasulullahi fa nazara ilaihim summa qala: ituni bidawatin wa katafin la aktubu lakum kitaban la talilu ba'dahu abadan. Da manzo Allah ya farka daga suma saboda tsananin ciwo. Ina so muna wata magana a nan gurin. An ce tsananin ciwo, to shi manzon Allah kamar yadda ya ce mana, duk wani abu mara daɗi da ya samu bawa ana bashi lada ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai lokacin da, dan Allah mu samu natsuwa, kar mu zama 'yan waje mana, dan wuta ta zo ma sai mu ta hayaniya. Ya zo cewa duk ciwon da ya samu bawa, Allah yana kankare masa zunubi, yana kuma ɗaga darajar bawa. To manzo Allah shi fi kowa a wurin Allah. Wata rana Aisha tana ciwon kai, take cewa kai na cewa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce: to ke da kike wannan maganar, ciwon mutum ɗaya kike, ni in na tashi ana haɗa min ni, ana ruɓanya min ciwon, saboda me? Ya fi kowa gurin Allah. Saboda haka darajar shi tafi kowa ɗaguwa a gurin Allah. Tsananin ciwon ne ya sanya manzon Allah ya mutu. Bayan ya farko sai yake cewa: ku zo mini da bidawati, ma'ana shi da Bahaushe yake cewa tawwada. Ya ce ku zo min tawwada wa katafin. Da katafin ana nufin kaman a ce wani kashi mai faɗi, kaman kashin kafaɗa. To dai a zo da abin rubutu ko ma dai menene, ko allo ko takarda. La aktubu lakum kitaban, rubuta muku wani rubutu, la tadillu ba'dahu abadan, wanda ba za ku bata ba a bayansa har abada. Summa ugumi alaihi, sai ya sake suma. Faqala Umar: innahu yahjar, wal iyad billahi. Sai Umar yake cewa ai hankalinsa ya gushe.
La ta'tuhu bi shay'in fa innahu qad galabahu wajhu wa indakum alquran. Umar yake cewa kada ku zo masa da wani abu, hakika cewa ya rinjaye shi, alqur'ani kawai ya ishe mu. Wa indakum alquran, akwai qur'ani a wurin ku. Hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Faktalafa ahlul baiti wa tasimu, faminhum man yaqulu qarribu yaktubu lakum rasulullahi, wa minhum man yaqulu ma qala Umar. Falamma kasara al-laqu wal iktilafu qala rasulullahi qumu anni. Umar yake cewa kar ku zo masa da komi. To sai jama'a suka kasu biyu, wasu suna cewa a kawo manzon Allah ya wannan rubutun, wasu kuma suna cewa a'a, ai abin da Umar ya faɗi haka ne. Falamma kasara yayin da hayaniya ta yawa da saɓani, manzon Allah ya ce qumu anni, ku tashi kawai, ku tashi ku fita daga inda nake. Qala ba'dhum, sai wasu daga cikin suke cewa ala na'tika bi dawatin wa katab ya rasulullah, ya manzon Allah ba mun zo maka da tawada da abun rubutu ba. Faqal aba ana allazi qultum la walakinni usikum bi ahli baiti khairan. Manzon Allah ya ce wannan magana ta yi nisa, ni dai ina muku umarni na alkhairi da iyalan gidana, ku yi riko da su. Wa arada bi wajhihi anil qawm fanahahu, manzo Allah sai ya juya fuskarsa daga inda mutane take, sai wa baqiya inda mutane suka fita. Wa baqiya inda kul Abbas wal Fadl bin al Abbas wa Ali bin Abi Talib wa ahli baitihi khassatan. Lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan, jama'a duk suka fita, sai ya rage waɗanda suka tare da shi. Akwai Abbas babban manzon Allah, akwai Abdullahi dan Abbas, akwai Ali bin Abi Talib da kuma sauran makusantan manzon Allah. Faqala lahu al-Abbas, sai Abbas babban manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, in yakun hadha al-amru fina mustaqirran min ba'dika fa bashirna. Abbas ya ce ya manzon Allah, idan wannan al'amari zai tabbata a tare da mu, kai mana albishir. Wa in kunta ta'lamu inna mughlibun alaihi fa ausi bina. Idan kuma za a rinjaye mu akan wannan umarnin da kai, kai mana wasiya. Faqal, sai manzon Allah ya ce antumul mustad'afuna min ba'di, za ku zama taurarana a bayana. Faqala Ibn Abbas yaqul inna ar-radiyata kullu radiyatin ma hala bayna rasulillahi wa bayna ay yaktub lahum dhalika al-kitab min ikhtilafihim wa laqahum. Yace mafi girman musiba, mafi girman bala'i da ya faru a cikin wannan al'umma shine ƙoƙarin hana manzon Allah ya rubuta wannan rubutu da aka yi ranar Alhamis. Saboda da yanda Ƙur'ani yake haka wannan yake. Amma me sai mu ɗauko wani hadisi guda ɗaya, ina ganin mai ƙoƙari mai katama da shi. Manzo Allah yake cewa inni tarikum fikum saqlaini kitabullahi wa ittati ahli baiti. Na ba muku abubuwa ko zaba muku abubuwa masu nauyi guda biyu, littafin Allah da iyalan gidana. Wanda littafin Allah yana magana a kansu, su kuma suna magana a kan littafin Allah, ba za su taɓa bacewa ba duk wanda ya bi wannan tafarki. Amma me sai manzon Allah yake cewa to Allah ya yi alkawari yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saka da alqur'ani ko mun yi alkawari mun yi cewa za mu kare shi. Amma iyalan gidana yake cewa inna alqur'ani wa ahlul baiti bi ikhtilafi. Qur'ani da ahlul baiti na sabanin su shine Allah zai kare alqur'ani, amma iyalan gidana ku za ku ba su kariya, ku za ku bi su ku shirya, ku za ku bi su ku samu abin da alqur'ani yake cewa na hakika. Saboda haka ku ne za ku kiyaye wannan. Kaga magana ta mu ta da ta fal yanzur ayyukum azka da amahu ta zo a nan gurin. Yawwa. Na so a ce in mana wani abu guda ɗaya, amma dai illa iyaka zan rufe mana da wata magana ta manzon Allah da yake faɗi dangane da mugun bawa.
Wanda bai taɓa dukan kafiri a gurin yaƙi ba, babu kafirin da kashe guda ɗaya, amma ya fi kowa zaƙalƙalewa, ya fi kowa tsagewa. Na so a ce muna da lokaci babba mu zo gurin da ban sani ba abubuwan da dama, amma in summary mu zo gurin da ake wa Abubakar magana cewa wai shi ne shugaba ko Umar ne. Yace shi dai kawai shugaba ne, amma Umar shi ke zartar da komai, kuma bai iya yin wani abu dole sai yadda Umar. Allah ya taimake ni in samu in ga wurin a kusa. Na so a ce na sanya alama. Daga ciki ina ganin idan na ce za mu taɓin wannan larabcin zai ɗauko mu lokaci, amma me sai mu kalli daidai lokacin da mala'ika Jibrilu Allah ta'ala ya turo shi ya zo da saƙo zuwa ga manzon Allah cewa wa'adi ya yi. To duk wanda ya shigo zuwa ga manzon Allah za a kange shi a ce masa manzon Allah na cikin wani hali. Mala'ika Jibril ya zo da hai'a ta balaraban mutum, ya sallama gidan manzon Allah, sai da Zahara ta leko waye ne, ya ce ya zo gurin manzon Allah. Sai da Zahara ta ce aiko manzon Allah na cikin wani hali, ka yi haƙuri ka je. Lokacin da manzon Allah ya farka daga bacci sai yake tambaye sai da Zahara cewa wani bai zo gidan nan, wani bako bai zo ba? Sai da Zahara ta ce ya Rasulullahi, akwai wani mutum kyakkyawan balarabe ya yi sallama yana son ganin ka, na ce ba zai samu ganin ka ba. Ya ce mata kin san wane ne? Ta ce ya Rasulullahi ban san wane ne ba. Ya ce ɗan aikin Allah ne zuwa gare ni, mai raba masoyi da masoyi. Sai da Zahara jin wannan magana ta manzon Allah ta fashe da kuka. Ta san cewa hakika lokaci yayi na rabu. Ya sake dawowa ya sallama. Sai da Zahara ta leƙa ta gan shi, ta zo ta gaya manzon Allah wani mutumin ya dawo. Ta ce ki gaya masa ya shigo. Mala'ika Jibril ya shigo gaida manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, Allah ta'ala ya turo ne zuwa a gare ka da saƙo cewa lokacin haɗuwarka da shi yayi, amma idan ka so in ɗauki ranka, in baka so ba kuma in koma. Manzon Allah ya ce ka matso ka aikata aikin da Allah ta'ala ya umarce ka. Ya ilahal alamin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da mala'ika Jibrilu ya fara aikinsa, an sha yi mana ƙarya, an sha yi mana ƙarya, kuma ƙarya ma hankali ba zai ɗauka ba. Abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ai yanzu ko da mutum adin mutum a ce yana kwance bai da lafiya, duk ga mazaje matarsa ta zo ta shiga tsakaninsu, wai ya ɗora kansa akan cinyarta tana jujjuya shi. Me ne aikin wannan macen? In ta hankali da tunani, ai duk inda aka ce babban mutum yana jiya za ka ga mazaje ne ɗan uwan suka kewaye shi, makusantin shi. Wannan kuma shine abin da aka gaya mana. Kan manzon Allah yana kan cinyar Amirul Mu'minina salamullahi alaihi. Mala'ika Jibril ya zo ya fara aikinsa. Wai sai ake ce mana astaghfirullah. Azra'il ya zo na aikinsa, sai ake ce mana manzon Allah yake cewa ya Aisha, da na san haka ɗacin mutuwa yake, da na roki Allah ya sauƙaƙa tun lokacin da zan iya. Wal iyazu billahi. Malam shahidi kan yabar duniya an harbe jini na zuba a cikin almajiran malam Zakzaky. An tambaye sa an maka ne ce ba ni aka harba ba, sai dai in kai ni ba abin da nake shi. Haka Allah ya zara ran shi a cikin mu kenan. Bai san an harbe shi ba, bai san zafin mutuwa ba. Ka zo ka ce mana manzon Allah na ce wai da ya san haka mutuwa take da zafi, wanda ya roki Allah tun yana lafiya lau. Wal iyazu billahi.
Ya ilahal alamin. Akalla a takaici abin da ya faru ya faru. Manzo Allah ya koma zuwa ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. أعظم الله أصيبنا بمصابنا يا الله. اللهم صل على محمد وأهل بيته. يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Sai ya zama da cewa dukkanin wanda suke tare a wurin, wasu ma suna inkarin manzon Allah bai mutu ba, amma wanda suka sani sun sani. Daidai lokacin da ake ƙoƙarin a yi tattalin manzon Allah, a yi masa wanka, a yi masa sutura, sai muhajirin suka samu labari cewa ansar suna can suna ƙoƙari su fitar da wane ne shugaba, saboda wai bai kamata a ce an binne manzon Allah ba a fitar shugaba ba, alhalin ga shugaban da manzon Allah ya fidda. Muhajirin suna gurin da suka ji labari suka fashe suka tafi zuwa can. Amiru Muminina da Abdullahi bin Abbas suna wanke manzon Allah, sai suka ji ana kabara a masallaci. Amiru Muminina yake tambaya me yake faruwa. Abdullahi bin Abbas ya ce, ya Amiru Muminina, tare muke da kai anan, ban san me ke faruwa ba. Sai aka zo ake gaya masa kan cewa ai mubaya'a aka yi ma Abubakar a matsayin shi na khalifa manzon Allah. Duk ko da cewa yanzu manzon Allah ko kau da shi ba a yi ba, amma kuma ga abin da ya faɗi tun daga wannan lokacin an kauce. Kuma wannan masifar ita manzon Allah ya guda, ya sanya ya isar da saƙon Allah zuwa ga bayin Allah, wanda yake cewa duk wanda na zama ni shugabansa ne, to Ali shugabansa ne a bayana. Amma abin da ya faru ya faru. Amma muna gode ma Allah da Allah ta'ala ya sanya muka fahimci haƙiƙanin inda saƙon manzon Allah yake, kuma muka yi riƙo da shi. Addu'ar da muke, ya Allah, wannan baiwa da kai mana, Allah ka ƙara riƙa mana. Magana ta ƙarshe da zan yi, lokacin da Umar yake waccan magana cewa kar a kawo manzon Allah wani abu, Allah ta'ala yake ga mana cikin suratul Nisa'i aya ta 115, yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda yayi manzon ya san shakiyanci, ko ba haka ba? Duk wanda yayi manzon Allah shakawa, annabi ya ce kaza, kai ka ce kaza, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana masa ga yanda gaskiya take, amma ya jayayya da abin da manzon Allah yake akai, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya bi wata hanya ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya zaba, ya jibinta to je, amma me, wa nuslihi jahannam, za mu gangar da shi zuwa ga jahannam, wa sa'at masira. Allah ya makoma ta munana. Wannan ta sauka akan wannan ɗan ta'adda wanda ake mana ƙarya a kan shi, kuma ya ci gaba da ta'addanci akan ƴar manzon Allah kwanaki kaɗan bayan barin manzon Allah, har suke ma a kirarin cewa ta ishe su da kuka, ta hana su su bacci, saboda ka a zaɓi ɗaya, ko ta daina kukan rashin mahaifinta ko kuma a fita da ita bayan gari. Kuma wannan al'ummar suka ginu akan haka, suka dinga yada addini da sunan addini, al'umma ta zo ta karɓa bisa rashin sani. Amma Allah mun gode maka da ka yaye mana wannan kashin. Allah ka riƙa mana wannan baiwa. Allah jagoranmu da muka fahimci wannan da'awa, muka fahimci wannan gaskiya ta dalilinsa, Allah ka biya masa bukatunsa duniya da lahira. Allah ka ƙara masa kariya ta musamman, ka inganta lafiyarsa da iyalinsa da sauran waɗanda suke tare da shi cikin lalurori. Allah ta'ala ka yaye mu duk masoya manzon Allah.
Wa sallallahu ala khairi khalqillahi wa itratihi tayyibin tahirin.
Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci. Ɗaha khairul anami Mustapha ya yi ƙaura. Wanda ya yi yaban nan ɗan ƙaramin cikin sha'irai ne. Zaharaddin ka zaure don ku sani fa almajiri ne. Rabbi karɓa gare ni ya zama ita ce silata ta tsira. Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci. Ɗaha khairul anami Mustapha ya yi ƙaura. Ya ilahi, ina roƙonka don isar ɗan Amina. Ranar cikar ajali sadani da Mustapha annabina. Domin a ranar fa babu gurin guduwa fasan ba matsera. Duniya ta yi duhu, duniya ta yi kunci. Ɗaha khairul anami Mustapha ya yi ƙaura. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, ya Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa rahmatullahi wa barakatuhu.